Subhanallahi, abu bai yi kyau ba. Sai ga manyan mutane da babbar riga ana tsalle, ana damba, ana naushi. A shaka ya faru. Can na hango Baba Ganduje fa yana gudu yana neman taran shi. Wanda ba sani ba, wannan damban kai tsaye ke zo muku da wajen taron APC North East Meeting. Sakatare taron APC na Arewa maso gabas ɗin Najeriya. Nan Baba Ganduje ne ana so a shiga da cikin mota kamar da ƙyar 'yan sanda da soji ana tsoron a bashi kariya fa yana ƙoƙarin guduwa. Kuma duk hakan ya faru ne bacin sun yi endorsing ɗin Tinubu fa sun cire Kashin Shatima. Wanda ba sani ba, akwai zazzafin makashiya tana yawo da cewa fa ana so a shirya Kashin Shatima a zaɓen 2027 ɗin. Wa za a mayar a madadin shi ba a sani ba. Tun a farkon taron ma kamar gani an saka hoton kowa, Mai Mala Buni, mai Zulum. Gashi nan an saka hoton Baba Bola Tinubu da kowa har da Ganduje, amma ba saka hoton Kashin Shatima ba. Wasu 'yan arewa suna zargin da cewa fa Baba Bola Tinubu so yake saka wani bayaraban a wajen. Sun ce fa ba mistake ba ne ba, domin APC vice president, vice chairman na ƙasa, wato Comrade Mustapha Salihu, ya tashi ya kira sunan Baba Bola Tinubu, ya iya faɗi sunan Kashin Shatima. Kuma dama a hoton shigan ba saka hoton Kashin Shatima ba. Shi Comrade Mustapha Salihu ba wai na ƙasa ba ne ba, na North East ne kawai. Shi ma ka Baba Ganduje da tashi ya kira fa ya tsallake sunan Kashin Shatima. Shi kuma Baba Ganduje shine APC chairman na ƙasa baki ɗaya. Vice president na vice chairman na APC na ƙasa fa, wato Bolori, ya so ya kashe wutar, ya kira sunan Baba Bola Tinubu da kuma Kashin Shatima, ya yi endorsing ɗinsu. Amma duk da haka da ƙyar Baba Ganduje da shi da wancan mutum aka ce shi daga wajen wannan taro. Wannan meeting ɗin shi an shi a jihar Gombe ne, kuma kowa ya kama kanshi yanzu. Mutum ɗin aka tashi daga taron fa saboda wannan abin da ya faru. Mutanen North East sun ce fa babu Kashin Shatima, babu Bola Tinubu, ba za a yi sa a cire Kashin Shatima ba. Manyan manyan mutane a North East irin su Professor Zulum fa sun ce su dole sai fa da Kashin Shatima za a yi tafiya Tinubu a 2027. To ba tambayar da zan muku anan shine ga waɗanda suka iya siyasa. Shin kuna ganin cewa wannan mistake ne, ko kuma kuna ganin cewa ana murƙashin za a cire Kashin Shatima ne a 2027? Idan kun san abin da ke faruwa, mu haɗe a comment section. Allah samu dace. Ya na rasa mata inda zan fara wannan bayanin, saboda ni kaina abin ya kulle min kai. A ce ta ya za a ce za a cire wai Kashin Shatima a taron APC? Shin abin zai yi kuwa? Saboda yan North East fa kun san suna son Kashin Shatima. Shi kuma Bola Tinubu in dai cire Kashin Shatima fa zai rasa ƙuri'a yan North East, musamman ma yan Maiduguri. To ƙaƙara ƙaƙa. Kuma mutane sun ce fa wannan abin da gayya akai, domin babu ta yadda za a cire hoton Kashin Shatima a wajen wannan taron. A ce ba a saka hoton shi a ciki ba, kuma a ƙi faɗan sunan shi wajen mutane guda biyu, a ce ba gayya aka yi shi. Sun shirya makwarshe shi ne suka zo suka siyo mutane siyasa. Su kuma mutane suka fara tsalle fa, aka dinga dambe. Kawai idanun ku fa wasu tsalle suke kai jama'a, kaga yadda ake tura 'yan sanda da jami'an tsaro ana nufin kan Baba Ganduje da shi da mataimakin APC ma. Kun gani tsalle fa, haka kai kai. Ashe haka suka iya faɗa, ban sani ba. Hande bin boni Allah am ku kalla. Astagfirullah. Wallahi tallahi ba wai ina abin ne ban dariya gaskiya. Ashe haka suke faɗa fi sabilillahi. Sai da ku. To dai kuma me zan ce dai, Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciya kai da zaman lafiya a zaɓen da ke tunkaro mu na 2027. Kalle dai har lokaci yayi, har 2027 ta zo fa ana wasa. Kafin ka ce mai 2027 din zaka ga ta zo. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciya hankali, ya sa a yi zaɓen lafiya a gama lafiya. Allah ya sa mu dace. Sai an ji ku.